Babbar buƙata ta shine Alhaji Atiku Abubakar ya ci zaɓen nan da yake tunkarowa na 2023. Ta yaya Atiku Abubakar zai ci wannan zaɓen nan, jarida? Dole sai an ankarar da shi, dole sai an bayi shawara, dole sai an nuna masa kalar mutanen da yake zaune da su idan har yana so ya ci wannan zaɓen. Ba a ce rabu da kowa ba, amma wallahi sai ya canja masa tsari. La'akari da idan ka dubi siyasar ƙasar nan gabaki ɗaya, South West, ɗan takarar da ta fitar daga South West yana gwamnatin da take ci. Sannan na san duk mutanen arewacin Najeriya da dama ba su ankara da cewar yanzu an kai matakin da ƙuri'un da South West suka yi da kaɗan North West suka fi su. Sannan mutanen mu har yanzu ba su da lissafin cewa North East da Atiku Abubakar ya fito, mataimakin shugaban ƙasar jam'iyyar APC daga North East ya fito, yana da Yobe da Maiduguri. Sannan jam'iyyar APC, ƙasar jam'iyyar APC daga North East ya fito, yana da Yobe da Maiduguri. Sannan jam'iyyar APC tana da jihohi guda uku, PDP tana da guda uku. To idan ka dubi gwamnoni guda uku da suke jam'iyyar PDP, wani irin ƙoƙari kaga sun tashi kai tsaye kai da fata wajen taimakon tafiya Atiku Abubakar? Talakawa da yawa Atiku Abubakar suke so, amma ina tabbatar maka ya kamata Atiku Abubakar ya sani cewa billahi azim ana masa zagon ƙasa da huce tunani a cikin wannan tafiyar. Kuma ɗan jarida, ka rubuta wannan abin, zaka ce na faɗa. Lokaci zai zo da za a dinga tuna irin maganganun.
Alhaji Atiku Abubakar siyasarsa tana tafiya da ƙalubale, wanda shi ne abin da ya bashi matsala a 2019, kuma shi ne abin da zai bashi matsala a 2023 idan har bai gyara ba. Shi Alhaji Atiku Abubakar mutum ne da ke son shugabancin ƙasar nan na Najeriya, kuma talakawa da dama ma suna son shi a daidai gwargwadon iko arewacin Najeriya. Amma babban ƙalubalen da Atiku Abubakar bai fahimta a cikin wannan siyasa ba shine ba shi da 'yan siyasa na ƙasa wayanda za su jawo masa al'umma, wayanda za a yi siyasa da su, wayanda kuma suke kusa da al'umma. Alhaji Atiku Abubakar ba shi da su. Wannan ba ƙaramin koma baya bane ba. Yau ba za ka ga ƙaramin ɗan siyasa a ƙasan nan a ce ma yaron Atiku Abubakar ne, ko kuma ana yi da shi a cikin hidimar Atiku Abubakar. Duk wanda Atiku Abubakar yake hidimar siyasa da su, mutane ne wayanda ba ma sa so a shiga cikin wannan sabga. Magana da muke, shi Atiku a cikin manyan da suke jikinsa, sai ya dubi suwaye wanda za su yi ma'amala da na ƙasa. Wato ko siyasar a maida ta from grassroots. Siyasar a kasa ta kusan kashi uku zuwa huɗu. Na farko shine ya zamanto an dawo ɓangaren watsa labarai, publicity, awareness, an ba shi ƙarfi, an ɗauki kowane gari, an ɗauki mutanen da suke da tasiri a wannan layin. Ya zamanto akwai mutanen da su aikin su contact ne, su ne za su iya shiga ƙauyuka su nemi al'umma, su kuma gaya musu wannan manufa al'ummar, kuma su kai musu saƙon da ake buƙata a kai musu. Idan da wani taimako ko aiki, akwai wa'ina wanda za su
Irin waɗannan mutane, wani irin rawa kake ga za su taka?
Eh, to ai su ne wanda suke taka rawa wajen neman al'umma ma a kowace irin siyasa. Duk wata siyasa da ka sani, ai babban mutum baya zuwa gaban akwati ya zo ya zauna. Manyan mutane ne sosai, ai ba su suke zuwa gidajen rediyo, kafafen sadarwa su yi magana ko su kare manufar ɗan jarida, ɗan siyasa, ko su dinga faɗan manufofinsa ko su kare masa mutuncinsa. Majority daman wannan abu ne wanda ya shafi ƙananan 'yan siyasa, su ne waɗanda suke wannan abin. To ina tabbatar maka, ɗan jarida, Atiku ya rasa su.